Wanda ya haddace Qur'ani ko ya san addini, ai ya dace, bai dace ya kaskantar da kansa akan komai na duniya ba, don Allah ya bashi abin da ya fi duniya. Duk wanda ke da haddan Qur'ani, Allah ya masa kyautar da babu irinta a duniya. To me za a baka da ya kai wannan? Babu shi. So ka kama mutuncin kanka, ba girman kai, babu isa, amma dai ka gane Allah ya sa ka daga cikin hamalatul Qur'an da ya gadar musu da littafi. Don haka kar ka yi abin da zai taɓa mutuncinka. Mafhum? Shine wa ma da'ufu wa mastakanu. Kaga abubuwa uku Allah ya kore musu: raunin zuciya, raunin jiki, rashin kaskantar da kai a inda bai dace a kaskantar ba. Wannan kuma yake ƙara bayyana mana cewa a duk abin da muka dogara ga Allah, kar mu yi rauni a cikinsa. Kuma kula ga wannan, akwai muhimmin skill, wato ƙwarewa da ke da muhimmanci shi ma yanzu ga matasa da duk wani wanda yake karatu ko sana'a ko yake kasuwanci ko kuma ya fito da.